Ta'ala na hana mu bari saɓani ya tasiri a tsakanin mu ta yadda za mu rabu gida-gida. Manzo Allah kuma ya faɗakar, ya ja hankali cikin hadisin da Ibn Majah ya rawaito cikin sunan dinsa, Al-Imam Ahmad dan Hanbal ya rawaito cikin Musnad dinsa daga Anas dan Malik, Allah shi kare da a gare shi. Manzo Allah ya ba da labarin cewa ahlul kitab su ne Yahudu da Nasara, sun kasu kashi 72, mu kuma za mu kasu kashi 73. Cikin kaso 73 ɗin nan wanda saɓani zai samu karkasu har 73, dukkan kasusuwan gaba ɗaya ƴan wuta ne sai kashi ɗaya, su ne ƴan aljanna. Su wane ne ƴan aljanna? Sai ce wahiyal jama'a, su ne jama'ar musulmai. Idan an ce jama'ar musulmi, ba a kiran jama'a da suna jama'a sai suna ƙarƙashin shugabanci ɗaya kuma ƙarƙashin koyarwar littafi ɗaya, to sun zama jama'a. Amma idan littafi ɗaya amma wancan shugaba ne, wancan shugaba ne, ko kuma shugaba ɗaya amma kuma littattafai a ƙarƙashin ƙasa daban-daban, ra'ayoyi daban-daban, san zuciya daban-daban, har yanzu ba su zama jama'a ba. Da haka waɗanda suka ci nasarar tsayawa ƙarƙashin jagoranci ɗaya, ƙarƙashin koyarwar littafi ɗaya shine Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, waɗansu su ne jama'a. Ko da yawan su a cikin sauran ragowar musulmi ba su wuce kashi 1 cikin 10 ba, su ne jama'a, waɗancan kuma su ne sauran wanda ba jama'a ba. To shi yasa ba abin da ke zama jama'a sai sunnar annabi. Tauhidi da sunna su ne jama'a, kuma su suke samar da jama'a, kuma su suke durƙusawa su haifar da jama'a. Kamar yadda bid'a da shirka da son zuciya kuma su suke haifar da rabe-rabe da kashe-kashe da yanke-yanke na al'umma. Ina fatan kun fahimta. Babu yadda za a yi mutane kansu ya haɗu sai sun haɗu akan tauhidi kuma sun haɗu akan sunna. Babu yadda za a yi jama'a ba su haɗu kan sunna ba, ba su haɗu kan Qur'ani ba, kuma ka ɗauka kansu zai ko sun yi da'awar haka ƙarya suke yi. Idan ka ɗauki bid'a a matsayin na bid'a, yan bid'a gaba ɗayansu suna faɗa da dukkan wanda ya ce shi so yake yabi sunna. Ko ya ambaci sunan ƙungiya ko bai ambaci sunan ƙungiya ba, shi dai in ya ce sunnar annabi nake so to duk ɗan bid'a na jin haushinsa, duk ɗan bid'a na adawa da shi. Kuma a shirye yan bid'a suke su haɗa kai dan su yaƙi waɗancan masu bin sunna ɗin. To amma idan ka dawo ka kalli yan bid'a ɗin su kuma kansu a haɗe yake su duka? Kansu ba a haɗe yake. Saboda bid'a ba ta iya haɗa kan mutane sai dai ta raba su. Idan ka ɗauki bid'a a matsayinta na bid'a, ita ta haifar da mu'tazilanci, wanda yanzu waɗansu labarin mu'tazilanci suke ji ba su san shi ba. Duk da cewa tunanin mu'tazilanci na nan a rubuce a cikin rubuce-rubuce na littattafai ana karantawa ko da boko ko kuma da Hausa ko da Larabci. Bid'a ta haifar da khawarijanci, bid'a ta haifar da shi'anci. To dukan waɗannan zaka iya cewa ba su da yawa a cikin al'ummar musulmai na Najeriya, amma ɗauki sufanci. Bid'a ce ta haifar da sufanci. Sufaye su kaɗai kansu ba zai taɓa haɗuwa ba har zuwa tashin kiyama. Domin a cikin sufaye akwai ɗariƙa kaza, akwai ɗariƙa kaza, akwai ɗariƙa kaza. Ɗariƙun nan in ka ce ku zo ku haɗe ku duka, ku yadda da wali ɗaya ba za su yadda ba, dan kowa na ɗaukan waliyansa ya fi na wancan daraja, ya fi na wancan falala. Inda za ka raba dukiyar duniya a kan haɗa kansu ba za ka iya haɗa kansu. Sai fa in ka biyo hanyar da annabi ya haɗa, ya bi, ya haɗa kan larabawa a lokacin jahiliya. Ita ce hanyar koyarwar littafi ɗaya kuma sunna ɗaya. Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Sai in ka bi wannan tsarin sunna za ka haɗa kan mutane. Amma ka ce a zo haɗa kai da sauransu, wannan kowa zai faɗa haɗin kai, haɗin kai, wata su kowane malami zai karanta ta akan mimbari. Amma in na zo aikace ba zai iya aiwatar da ita ba. Ka ce ya watsar da komai ba alqur'ani da hadisi ba zai iya ba. Yana da wahala sai wanda Allah ya wa gamda kasa. To dan haka ya ƴan uwa, manzon Allah ya ce babu yanda za a yi a samu kai ya haɗu sai in an samu jama'a, wahiyar jama'a. A wata riwayar daban na hadisi da aka tambaye shi su wane ne kashi ɗayan da su kaɗai za su tsira cikin 73, sai ya ce ma kana ala misli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, wanda suka zama akan irin abin da muke kai yau ni da sahabbai. Yau din da annabi yake nufi ba yau ta mutu Asabar ba, yau ta lokacin yana da rai, yau ta kafin mutuwarsa, yau ta lokacin ana masa wahayi, yau ta lokacin da babu wani shugaba sai shi manzon Allah ne, babu wani littafi sai shi alqur'ani ne, babu wani tsare-tsare sai hadisai da abin da aka fahimta cikin su ko aka fahimta cikin alqur'ani. Ba yau irin tamu ce ba, ga shehi wani, ga wali wani, ga ƙungiya wani, ga wane wani. Yau ta wacce wanda Imam Malik ke cewa Duk abin da bai zama addini ba a waccan ranar, a yau ba zai zama addini. Ya faɗi wannan a shekara ta nawa Imam Malik? Shekara ta 93 bayan hijira. Yana jin kamshin lokacin annabta, bai riski annabi ba, amma a wannan kwanakin da sai ya ce yau ɗin nan abin da muke ciki ba za mu iya gyara shi sai mun koma abin da annabi yake lokacin yana da rai. To mu ko mu nemi mu ga ratan lokacin mu da ratan lokacin Imam Malik ibn Anas. Kaga abu ne ba kankani ba. Da haka yana da kyau mu kalli wannan abu ta wannan siga, mu fahimta cewa babu yadda za a yi al'umma ta gyaru a natsu sai ta bi alqur'ani da hadisi. Ma kana ala mithli ma ana alaihi wa ashabi, wanda ya zanto akan irin abin da nake kai yau ne sahabbaina, manzo Allah ce su kadai ne waɗanda za su tsira gobe kiyama. To da haka lalle ya kamata mu fahimci wannan ayar yadda ya dace. Dan da yawa zaka ji malamai idan sun karanta ta wa'ati su bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku haɗa kanku, a daina zagin juna, a daina zargin juna. Ko shakka babu zagin juna baya da kyau, zargi na juna baya da kyau, amma a daina yi wa juna faɗa, a daina yi wa juna gyara idan an yi kuskure. Haka ayar take nufi. Ayar kan ba ta yadda ba mu zagi juna, ba ta yadda ba mu kafa juna, ba ta yadda ba mu la'anci juna, ba ta yadda ba mu yi duk wani abin da zai, amma shin mu daina yi wa juna faɗa, mu daina yi wa juna gyara? Ka yi shiru ka ƙyale da duk abin da na ga dama in yi shiru in ƙyale ka duk abin da ka ga dama ka yi. Haka ayar take nufi. Inda haka ne da Abubakar bai wa Umar inkari ba, da Umar bai wa Abubakar inkari ba, da Uthman bai wa Ali inkari ba, da Ali bai wa Uthman inkari ba, tare da cewa tarihin sahabbai a cike yake da yadda junan su yi ci gyaran juna akan matsaloli na addini. Duk da yadda sahabbai ke girmama sayyidina Abubakar, amma in yayi abin da ya daure masa kai sai su ce ba haka ba, ga yadda muke gani, ga yadda manzon Allah ya ce. Shi kai wani abin da ya rikice sai ya ce cikin kuwa ya san sunnar Manzon Allah akan wannan. Neman izini idan an yi sallama, ka ce assalamu alaikum, a ce wa alaikum salam, a adkhulu, in shigo. Umar bai san wannan hadisin ba sai ta hanyar wani sahabi da yake kasa da shi wajen daraja. Ɗaya daga cikin sahabbai, Abu Musa al-Ash'ari ne kowa ya zo gidansa ya ce assalamu alaikum, Umar ya ce wa alaikum salam. Sai ya ce a adkhulu, Umar ya yi banza da shi bai ce ko. Assalamu alaikum, a adkhulu, ya banza da shi bai ce ko. Da ya ji shiru ba ya masa iso ba sai ya tafi sa. Umar kuma yana cikin waɗansu harkokinsa, bayan ya gama sai ya fito, ina mai sallama, ba murya Abu Musa da ba su ce shine ya tafi, ya tafi, ina tafi. Sai ya je bi shi gida, me yasa ka sallama ka tafi? Ce eh na nemi izini ba ce shigo ba. Manzo Allah kuma ya ce idan ka nemi izini ba ce shigo ba kai tafi. Saboda haka ne tafi. Yace sai ka kawo min inda manzo Allah ya faɗi wannan. Sai suka taho cikin gari suna yawo, sai suka zo wani majalisi, suka samu adadi na sahabbai. Umar ya tambaye su, a cikin ku akwai wanda ya san manzon Allah ya taɓa faɗin wannan? Sai suka duba cikin mu suka ce waye yaro da a cikin wannan majalisin? Sai aka duba aka Abu Sa'id al-Khudri ne cikin yaro, sai aka ce tambaye wannan ya maka fatawa. Ma'ana sunna ce gaba gari kowa ya sani a Madina, shi Umar bai sani ba. Aka sanar da Umar, eh manzon Allah ya ce. Hadisin yana nan cikin Sahih Muslim. Umar bin Khattab ya karɓa duk da girman sa. Ashe ana cin gyaran juna kuma ana yi wa juna ƙarin bayani. Ayar ba ta nufin kar mu zargi juna, kamar yadda waɗansu suke cewa a'a kar ai wa juna faɗa, kar ai wa juna gyara. A'a, ma'ana kai shiru in yi shiru ya zanto sai mu cutar da addini kenan. Amma in yi maka raddi ta hanyar da ta dace, kai mun raddi ta hanyar da ta dace. Lokacin da kai kuskure dole in faɗa, ko a rediyo ko a talabijin. Sai dai lokacin da nake faɗa ba ruwa na da siffanka, fari ne kai, baki ne, mai kiba ne, siriri ne, bafulatani ne, inyamuri ne kai, kanuri ne, bahaushe ne, duk wannan bai dame ni ba. Domin idan na zo ina cewa babur ne kai, babarbare ne kai, kanuri ne, bafulatani ne, wane ne, to lokacin kuma ba mayar da martani nake na ilimi ba, so nake in huce haushi. Wannan ba magana ce ta ilimi ba, magana ce ta jahilai akan kowane titi a iya yin. Magana ce ta jahilci, ba ta da asali cikin addini. Amma lokacin da nace abin da waɗansu suke cewa kaza, kaga na karanta ma waɗansu ko sunan ka ba faɗa ba. Kai ma sai ka ce waɗansu malamai sababbi sun fito suna nan suna cewa kaza, kai ma ai ka waɗansu sababbin malamai, ma'ana kai ma ka karanta ba ko suna na baka faɗa ba. Ba damuwa, faɗi abin da na faɗa kai intikadin su, ka kyauta, ko shakka babu ka yi amfani da kalmar da ta dace. Baka ce ba wani bako wani kaza wani kaza. Domin da ka ce wani bako wani kaza, ma'ana ka fita daga ɓangaren ilimi ka koma ɓangare kuma na jahiliya. A lokacin nan baka tara kowane mutum da yake yawo kan titi yana shan rake yana jefar da bawon ba matsayinka. Ina fata mun fahimta. To amma magana ta ilimi shine sai ka ɗauki alhaqa'iq al-ilmiya, ka ce an ce kaza kaza da kuskure ne saboda dalili kaza, saboda hujja kaza, saboda aya kaza, saboda hadisi kaza.
To da haka ilimi yake rayuwa, kuma da haka mutane suke fahimta addini. Amma idan aka yi shiru aka ce kar kowa ya ce komai, ba ya da wani har sai ya mutu ko taimama bai iya ba. Amma idan aka yi rigima aka zo aka ce a taimama, wani ya ce a shafa gwiwa, wani ya ce ba za a shafi gwiwa ba, nan za a tsaya. Shi wanda aka rikitar ya nemi bayani. Kai wanda kace a shafi har gwiwa, me dalilin ka? Kai wanda kace a shafi wuyan hannu, me dalilin ka? Ya ce cikin Bukhari ya nemi ƙarin bayani ko a leko a faɗa masa, kaga ya ƙaru. Amma in haka sai mutu bai iya taimama ba. Saboda kai kai shiru, ni na shiru, wai me wa juna ka, me wa junan mu kara, kar wanda yake komai. Wannan ba addini ba ne. Ashe abin da aya take nufi, za mu iya saɓani amma kar mu rarrabu. Za mu iya saɓani amma kar mu faɗa. Ko da mu samu fahimtar mu ta sha bamban, in ɗauka cewa na yarda da musuluncin ka duk da kurakuran da nake ganin kana yi, ka yarda da musuluncin ka duk da kurakuran da kake ganin ina yi, ya rage na yaya zan yi in gamsar da kai da kuskuren ka dan ka tuba ka daina. Ya za ka gamsar da ni da dalilai kwarara, ba da yawan shekaru ba, ba da an daɗe ana yi ba ko an gada a wajen iyaye ba. Ni dalili tamfar rana lokacin azhar wanda zan fahimta cewa kuskure nake yi. To kaga wannan shine abin da ake fahimta addini da shi. Ina fatan dai mun dan cewa na ba ayar. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. الإمام مسلم يا رويتو حديثي cikin ingantaccen littafinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan. Ubangiji yana so muku ababe guda uku, ya yadda da waɗannan ababen game da ku, sannan ya ƙi muku al'amurra guda uku. Abu guda uku da ya so muku, yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa an tunasibu man wallahu Allahu amrakum. Ababe guda uku kenan. Ku bautata masa shi kadai, kar ku hada shi da wani. Ku yi riko da igiyar Allah. Na faɗa muku a dazu, kar lokacin yayi muku tsawo, manzon Allah ya ce kitabullah hablum mamdudun min as-sama'i ila al-ard. Igiyar Allah alqur'ani. Ku yi riko da igiyar Allah, kar ku rarraba. Sannan wa an tunasibu man wallahu Allahu akbar, wanda duk Allah ya bashi shugabancin ku, ku yi masa nasiha. Ita kuma nasiha iri biyu ce, in yayi daidai sai ku karfafe shi, ku yi masa addu'a ta gari. In yayi kuskure sai ku sanar da shi kuskurensa ta hanyar da za ta ba ta cika cin mutunci ba. Shine munasaha. Abu uku Allah ya yarda, amma wanda bai yarda da su ba cikin ababe guda uku, yakrahu lakum qila wa qala wa kasrata su'al wa ida'at al-mal. Ya ki muku qila wa qala, yawo da jiki da tsegumi, an ci sun ci, daga wannan falo zuwa wancan falo, daga wannan majalisi zuwa wancan majalisi. Duk inda ka je ka ji gardin miya sai ka faɗi magana yadda ka ga dama, baka jin tsoron Allah. Haka idan ka je can gurin kuma ka canja, yau ka yi wannan a gaban su, gobe kuma ka je can ka zage shi. Qila wa qala da kasratu su'al, yawan tambaya cikin abin da baya da amfani. Sannan ida'atul mal, wulaƙanta dukiya da kashe ta ba ta hanyar da za ta zanto mai amfani ba. Kai hanya ko mai amfani ce, in ga wadda ta fi ta amfani, an kashe dukiyarka ta hanyar da ta fi amfani, ka ƙyale mai amfani. Aya ta ƙarshe Allah ce.